An dakatar da malami a jihar Neja saboda zargin wa'azi irin na Boko Haram. Tinubu ya yi garambawul game da ayyukan jami'ansa da ya naɗa a sashen hulɗa da kafafen yaɗa labaru. Trump ya lashi takobin amfani da soji wajen korar baƙaƙen haure. Manchester United na duba yiwuwar yin musayar Joshua Zirkzee ya koma Napoli. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna Talata 17 ga watan 5 hijira ta 1446 miladiya, wanda ya daidai da 19 ga watan Nuwamba hijira ta 2024. Ga takaitattun labaran namu na AIA Hausa Network tare da ni Ibrahim Muhammad Mariri. Fadar Shugaban Najeriya ta ce Shugaba Tinubu ya yi garambawul game da ayyukan jami'ansa da ya naɗa a sashen hulɗa da kafafen yaɗa labaru domin bunƙasa ɓangaren. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun cinna wa gonakin manoma da dama wuta tare da yin garkuwa da mutane da dama a wasu ƙauyukan jihar Zamfara. Mai baiwa Shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Nuhu Ribadu, ya faɗa wa manema labarai cewa ya jagoranci tawagar ta'aziyyar zuwa ga Shugaban Chadi Mahamat Idriss Deby kan sojojinsa da ƙungiyar Boko Haram ta kashe. Gwamna Namadi na jihar Jigawa ya ce babu wani rashin jituwa tsakanin shi da ministan tsaro Badaru, shaci-faɗin mutane ne kawai masu son ƙirƙiro abin da babu shi. An dakatar da malami a jihar Neja saboda wa'azi irin na Boko Haram. Gwamnatin jihar Neja ta ce za ta gabatar da rahoto ga jami'an tsaro domin su ci gaba da bincike kan wani malamin addinin Musulunci da ta dakatar bayan zarginsa da yaɗa aƙidar Boko Haram. Kotun Musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu, jihar Kano ta wanke wani kwamishinan Jigawa da ake zargi da kwartanci da matar aure a jihar Kano a baya-bayan nan. Dakarun rundunar sojin sama sun ragargaji maɓoyar wani babban ɗan ta'adda mai suna Malam Sale da ke ƙauyen Felele a ƙaramar hukumar Shiroro da ke jihar Neja. Daga ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, Trump ya lashi takobin amfani da sojoji wajen korar baƙaƙen haure. Trump ya ce tun a ranar farko da hawan mulkinsa, wato ranar 20 ga watan Janairu na 2025, zai fara aiwatar da shirin nasa, wanda ya ce zai kasance mafi girma a tarihin Amurka kan korar baƙi. An yi awon gaba da motocin dakon kayan abinci a Gaza. Amurka ta miƙa wa Lebanon daftarin shirin tsagaita wuta tsakanin Hezbollah da Isra'ila. Ambaliyar ruwa ta mamaye wasu ƙauyuka a Honduras. An garƙame wani ɗan TikTok bisa laifin cin mutuncin shugaban Uganda. Yanzu kuma za mu leƙa ɓangaren wasanni. Manchester United na duba yiwuwar musayar Joshua Zirkzee ya koma Napoli, yayin da Victor Osimhen mai shekara 25 ya koma Old Trafford. Ana sa ran ɗan wasan Manchester United Christian Eriksen zai bar ƙungiyarsa a ƙarshen kaka. To daga ɓangaren UEFA Nations League kuwa, Portugal da Croatia sun tashi ci 1-1 a wasan jiya. Spain ta samu nasara a kan Switzerland da ci 3-2 a wasan jiya. Scotland ta sami nasara a kan Portland da ci 2-1 duka dai a wasan na jiya. Wanda da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu na yau. Amma kafin mu yi sallama, ga maimacin muhimman kanunsu. Tun da fari dai kun ji cewa an dakatar da malami a jihar Neja saboda zarginsa da yin wa'azi irin na Boko Haram. Tinubu ya yi garambawul game da ayyukan jami'ansa da ya naɗa a sashen hulɗa da kafafen yaɗa labaru. Trump ya lashi takobin amfani da soji wajen korar baƙaƙen haure. Daga ɓangaren wasanni kuwa kun ji cewa Manchester United na duba yiwuwar yin musayar Joshua Zirkzee ya koma Napoli, yayin da Victor Osimhen ya koma Old Trafford. Duka-duka takaitattun labaran namu kenan na wannan rana. Madadin yan uwa abokan aiki da suka tallafa, ni da na karanto su Ibrahim Muhammad Mariri nake cewa a huta lafiya, sai kuma gobe in Allah ya kai mu.